بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar, 3 ga watan Shawwal, hijira 1442, daidai da 15 ga watan Mai, miladiya 2021. Za mu saurari katiman tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Inyas zai gabatar mana a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad, tafsirin da maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana a watan Ramadana. Yau maulanmu Sheikh Abdul Ahad zai yi mana katma. Malam Muhammad Jamil Idris zai ja mana baki, maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
وذروا ظاهر الإثم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، ma'ana utruku, ku bar laifuffuka wanda suke da bayyane da wanda su a ɓoye suke, saboda duk ɗaya ne. Wasu mutane suna ganin kamar laifuka wanda ɗan adam zai yi zahiransa na kawai, kamar kashe mutum, kamar abun nan, zina, kamar irin su zinan ma an yi ikhtilafi a kansa, domin wasu sun ajiye shi cikin zahirar ismi, wasu kuma sun ajiye cikin batinul ismi, saboda abinda ɗaki ɗaya za a yi ta, ɗakin yana da ƙofafuwa guda huɗu, kowane ƙofa a buɗe yake. Masu zinan ma wai su bar ƙofofin a buɗe wai, sannan mutane su zo shiga daban-daban wanda ba su san zuwansu ba, ba su da alkawarin juna a tsakaninsu, su shiga. Sannan su ga macen babu kaya, namijin ba kaya, dukkansu a tsiraru suke. Sannan su ga namijin yana kan macen, ana motsi, namijin yana kan mace yana motsi, wani motsi mai ƙarfi a kan matan. Duk ba su da kaya, tsirara suke. Su hudun in sun je gaban sheik ko malam ko alkali, ɗayan ya ce, "Eh, na gani, bayan da alkawali ɗaya cikin abokanai na, ni da na shigo ɗakin kawai baktatan sai muka gansu. Namijin ba kaya, macen ba kaya, namijin yana kan macen tana yana motsi a kanta, motsi mai ƙarfi." Na biyu ya faɗi haka, na uku ya faɗi haka, na huɗu ya ce, "Eh, gaskiya ni ma na ga haka, amma gaskiya Ban ga zakarin namijin yana shiga cikin farajin macen kamar yadda turmi yake shiga a tabare yake shiga cikin turmin, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Gaskiya ban ga haka ba. Na ga kawai yana motsi akan matan kawai. To sauran wancan guda ukun za a zane su. To kaga kuma haka ne Sayyidina Umar ya hukunta akan wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka tuhume shi zina. Ya zo wa'incan har Sayyidina Umar ya bar duniya, duk inda suka haɗu Sayyidina Umar ya ce ku tuba ga Allah fa, saboda a karɓi shaidan ku, saboda wanda aka karyata shi akan wurin wannan abu, wala fala wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Ba za a sake ɗauke in za a shaida duk abin za a shaida cikin gari na raban gado da na shaida wani abu duka ba za a kira su ba, saboda an lissafa su cikin makaryata kawai, musu munafikai ne. To kaga wannan ya zama batinul ismi kawai, saboda ba wanda zai iya ga wannan ya yarda. Wa ma zai zina ma ya buɗe ƙofa huɗu, kuma ya buɗe su ya bar su a buɗe, mutum huɗu su zo su gan shi, in ba mahaukaci ba. Wannan ai baya yiwa. Allah ya haka ne saboda ya rufa ma bayinsa asiri, saboda kuma ya kobe bakin munafukai da mutane masu surutu a ce sun ga an yi zina kuma ba su tabbatar ba. Su Allah yake son ya yi abun nan, ya kobe bakinsu, ya nuna masu dole sai sun kawo shaida irin wannan. Wancan zamanin kenan, amma wannan zamanin kam ba wai a ganka da mace cikin daki ba, ko an ganka cikin mota kuna tare daga unguwa ko daga kasuwa, sai a ce ya gama da ita. Da sauƙi haka cikin mota ma ya gama da ita dai ko dai. To duk wanda dai bai kiyaye kansa a cikin wayannan abubuwan tuhume-tuhume ba, to babu shakka ran tashin kiyama Allah zai tambaye shi, sai ya kawo shaidan, kuma ban san inda zai same su ba. Allah ya kiyaye mu. Wazaru zahiral ismi, kubar laifuka na zahiri kamar kashe mutum da kuma kwashe kayan mutane da sace mutane kowa ko kwanta-kwanta, wanda duk mutane kowa yana ganin sa haka a zahiri. Wazaru aidan batinahu, kaman su zina da kuma ƙarya da munafinci da sauransu. Duk wani laifi ne da na zahirin duk da na batinin duk ɗaya ne wajen Allah tabaraka ta'ala. Saboda mu ne muke da zahiri da batini, amma Allah duk ɗaya ne a wajensa. Shi babu bambancin wai dare ne ko ya yi duhu ko ba a kunna fitila ba. To wannan duka babu wajen Allah tabaraka ta'ala. Hadratuhu laysa fiha madin wala mustaqbal. To shi halan Allah babu jiya, babu kuma gobe, babu yau, yau ma babu. Kun san abin da akwai yanzu? Kai tsaye kawai, life. Shi ne halalan Allah. Kulle yawmin huwa fi sha'ani. Wani malami ya tambaye wani malami, ma ma'ana kulle yawmin huwa fi sha'ani? Me ne ma'anan kowane lokaci Allah yana cikin sha'ani? Sai ya yi shiru, bai san amsan ba. Amma shi malam mutumin kirki ne, waliyin Allah ne. Sai ya je ya kwanta ya ga wanda ya tambaye shi wannan tambayar Haliru ne. Haliru babban waliyin Allah ne, wasu ce annabi ne, wasu suka ce waliyi ne. Kar ma ya zama annabi, ya zama waliyi mana. Ai akwai waliyai wanda aikinsu ma wasu annabawa ba su yi ba. Astaghfirullah. Saboda haka ko ya zama waliyi ma ya yi, to yana wa'azi sai Haliru ya ga kawai wa'azin surutun shi ya yi yawa, sai ce bari in kwame shi. Ya zo kai kullum huwa fi sha'ani wanda kake faɗin nan me ake nufi akan sai ya shiru.
Bai ce komai ba, sai je ya kwanta. Bayan ya gama lazumi da daddare, sai ga manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce mai shu'unun yubdiha la yabtadiha. Wasu shu'uni ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama, amma sai yanzu yake bayyana shi a gaban halittar su gani, amma an gama tuntuni. Washe gari kawai sai ya dawo ya ce ma Haliru shu'unun yubdiha la yabtadiha. Sai Haliru ya yi dariya, ya yi dariya, ya ce salli ala man allamaka aljawaba. Shi ya san wannan amsan ba wanda zai iya yi ta sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa zaru zahiral ismi wa batinahu utrukuhu. Qala, sai mai littafin da Shehu yake tafsiri ana ce masa Jalalaini, Jalaluddin al-Mahalli, Jalaluddin Suyuti. Ɗayan shine malamin ɗayan. To akwai wasu kuskure wanda nake son kallon in an zo wurin sai a yi maki, a sa alama a wurin yadda Shehu Ibrahim ya yi ma Jalalaini gyara akan inda shi Shehu ya tabbatar abu yadda aka fasara shi ba haka ba ne. To yau Allah ya kai mu, yau mun zo daidai wurin nan ma aka fara. To sai qala wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, ai zahirul ismi wa batinahu, an riga an maku bayaninsa can cikin suratu Ma'idati ko? To kuma wannan ya riga wancan sauka. Ya za a nemo hujja akan ayoyi wanda bayan ya sauka har an gama an karanta shi, sannan wancan ya sauka daga baya, amma ayan da ya fara sauka da shi aka neman hujjan wanda sai daga baya ya sauka? To abun mamaki. To shi suratul Ma'idatu ne, Ma'idatu ne magashi nan, min akhiri ma nazala fil madinati. Shi yana cikin abun da ya sauka cikin Madinatul Munawwara a ƙarshe abubuwa wanda su tsoron wanda suka sauka, domin cikin Ma'idatu ne yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan fi hajjatil wada'i. Duk da dai shi Shehu Ibrahim ya yi ɗan inkari akan wannan ayan ma shine akhiru ayatin nazalat, domin yawma akmaltu lakum dinakum in ka duba shi kaman wasu kalmomi ne cikin aya, ba aya ba ne cikakke. Faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Shehu ya ce hadisai wanda suka zo ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan akhiru ayatin nazalat shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la. Shehu ya ce sahihan wannan aya shine ƙarshen aya wanda ya sauka, daga shi aya bai sake sauka ba. Amma ikhtilaful ulama'i rahmatun. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kai, amma kaliman da yake gaba ya fi ma ayan daɗi, sai ya ce wali zalika khalaqahum. Ashe an halicce mu kawai saboda mu dinga saɓani. Allah ya sa da ya kasance mu ne akan hanya. Kuma mu ne ma tun da muna tare da Shehu. Iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Sai dai in ba mu kauce ba, amma in muna bayan Shehu, fa in halla yawman fal masiru ba'id. Ajaba ulama, sai malamai suka amsa bi ajubatin minha anna Allah tabaraka wa ta'ala sabaqa fi ilmihi anna fi nizam al-Qur'an ta'ti al-ma'idatu ba'da al-an'am. Sai malamai suka ce a'a, ai Alqur'ani ba a mai garaje, tunda Alqur'ani ne kawai, ai ya riga ya sauka ma tuntuni a saman nan, duk a dunkule Ana zuwa kawai a tiba abin da halitta suke buƙata a lokacin, sai a saukar da shi. To lokacin da An'am da Ma'idati da abun nan Araf da Lanfal da Tauba duk ai sun sauka gaba ɗaya, domin bai shigo hannunmu ba, amma ya riga ya sauka fi ilmin lahi, in ji su, fi ilmin lahi. Saboda haka ko an ce an nemi hujja akan wata aya yanzu, wanda wancan ayan wanda aka nema hujja akan su ma bai riga ya zo ba, to wannan wasu malamai sun ce zai yiwu, amma fi ilmin lahi, ba fi ilmin khala'iqi ba. In ma cikin ilmin lahi ne, ai duk wani aya cikin Alkur'ani ma za a iya neman hujja da shi da wata aya daban, domin inda ilmin lahi ne, ilmin lahi la bidayata lahu wala nihayata lahu, bai da farko, bai da ƙarshe, bai da inda ya fara, bai da inda kuma zai kara. Fa yasihhu al-istidlalu biha, in haka ne fi ilmin lahi ba, to ya cancanta a neman hujja da shi akan wannan ayan yanzu wanda muke karanta cikin Suratul An'am. Wancan ayan cikin Suratul Ma'idati shi yake gaskata shi, tun duk da ma ba su sauka a lokaci ɗaya ba. لأن علم الله ليس في ماض ولا مستقبل. وأجيب بأن الصواب وقد فصل لكم ما حرم عليكم في آية قل لا أجد، الآية الآتية المحرمات الأربعة في تلك، wanda Allah ya haramta guda huɗu, ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا في تلك السورة، والسورة مكية، هي المحرمات الأربعة في سورة البقرة أيضا. Irin wa'innan guda huɗu wanda Allah ya haramta, shi ma cikin Suratul Baqaratu, Baqara akwai shi. Wa hiya al-muharramatul arba'a fi Suratul Ma'idati sawa'un bisawa. Wa abin da Allah ya hana abu guda huɗu nan cikin Suratul Baqara, da wanda yake cikin Suratul Ma'ida, da wanda yanzu muka karanta cikin Suratul An'am, sawa'un bisawa, dukkan su abu guda ɗaya ne kawai, ba bambanci, ko ma ayoyi sun zo bamban. فالحق أن الله تبارك وتعالى حضرته ليس فيها مستقبلا، ليس فيها ماض ولا مستقبل. Gaskiya in ji Shehu, shi Allah tabaraka ta'ala halaransa babu da, babu kuma
Yanzu. Babu jiya, babu gobe.
Babu gobe. ليس فيها ماض ولا مستقبل. فصح أنه بين لكم ما حرم عليكم. Abinda ake buƙata kawai ƙarshe da kawai, abinda Allah ya haramta mana abu guda huɗu nan wanda za mu karanta a gaba kaɗan. To Allah ya haramta mana shi, ko ya ambace shi a nan, ko ya ambace cikin Ma'ida, ko ya ambace cikin Bakara, duk kawai abu guda ɗaya ne. Wa in kanat suratu ma nazalat ba'du, ko suran wanda ya sauka daga bayan ne ya sauka dai, abinda Allah ya haramta dai abu guda huɗu nan kowa ya san shi. Wa zaru zahir al-ismi wa batina. Al-ismu naw'ani, inji Shehu ya ce, wannan labari wanda na kawo yanzu, Shehu ya nuna kenan kawai kaman bai yarda ba. In duk inda ka ji Malam Sheikh Mansur cikin littafi Fi Riyadi Tafsirin nan, kaga wani abu Shehu yana cewa qalal mufassiru, to bai yarda ba. Duk inda kaga ya ce au kama qalal mufassiru, to bai yarda ba. Shi Shehu bai yarda ba. Kai ƙoƙari kawai, kai almajirin Shehu, kai ƙoƙari ka bincika to menene Shehu ya yarda da shi, domin zai iya kawo shi, zai iya ma shiru saboda ladabi da Jalaluddini Almahalli ko Suyuti. Amma wani lokaci kuma in abu ya shafi maganan ma'arifatu billahi ko abun da ya shafi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Shehu ba zai yadda ba. Dole sai ya tsaya an yi gyara, saboda ba zai iya shiru ba akan an yi ma wani naƙasu ko wani ragewa cikin darajar Annabi Muhammadu. Shehu baya da wannan, kowa ya ma sai ya yi mai gyara. Wa zaru zahir ismi wa batinahu. Al-ismu naw'ani, zahirun wa batinun. Fa zahiru ma yubashiru shakhsu bi jawarihi, Shi laifi ko zunubi guda biyu ne, nau'i biyu ne. Nau'in zahiri wanda kowa ya gan shi, kashe mutum, kwashe kayan mutum, zagi, cin mutunci irinsu. Akwai kuma na ɓoye, na batini. Na zahiri shine abin da mutum zai yi shi a kai tsaye da hannayensa ko idonsa ko kunnensa ko kansa ko wuyansa ko harshensa. Domin yanda mutum zai buɗe baki ya yi zagi, haka kuma bakinsa da leɓensa gaba ɗaya shi ma zai iya zagi ko irin zagin nasa. Ba harshe ya yi zagi ba, shi ma leɓen yana zagi, domin yana Abin da Bahaushe yake cewa tsaki.
Taya shi.
Ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai tsaki ma zagi ne, musamman in wanda aka yi mai bai cancanta a yi masa ba saboda girmansa wajen Allah. To shi ma ido, in ya waiga nan ya kalli nan ya kalli nan, Zai iya hararan wanda ma ya fi ma zagi.
Harara.
An ce wane ne, ya ce a banza, to ya tafi, wannan baki ne kawai. Amma akwai wani irin harara wanda ido zai yi, gara ma da an zage ni ma ya fi ba. Musamman wanda ya iya harara. Wal batinu ma yartakibuhu bi qalbihi. Shi laifin batini shine abin da mutum zai yi shi a zuciyarsa amma bai bayyana a zahiri ba. Wallahu tabaraka ta'ala naha an kulli zalik. Na zahiri da na batini duk Allah tabaraka ta'ala ya hana. Ka qatlin nafsi wa zina masalan, ma'siyatun zahiratun. To in ji shi mai tafsirin. Wal kibru wal hasadu wal bughdu wal ghillu, kullu hadhihi ma'asi batinatun. Kaman girman kai da hasada da ƙiyayya da kaita da duk wayannan laifi ne amma na batini. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Utruku jami'a zalika." Ku bar duk wa'innan abubuwan laifi, inda zahiri ne da na batini duk tabaraka ta'ala. Saboda shi Allah zahiri da batini duk ɗaya ne a wajensa. Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Innal ladzina yaksibuna al-isma sayujzauna fil akhirati bima kanu yaqtarifun." Wanda suka aikata laifi a nan duniya su tabbatar ranar tashin kiyama Allah zai saka masu saboda abun da suka aikata a nan duniya, in ji Allah tabaraka ta'ala. Wala takulu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Wala takulu mimma lam yadhkur isma Allah alayhi." Kar ku ci duk wata yanka wanda ba a ambaci Allah lokacin da za a yanka ta ba. Ya zama mushi kenan. Bi an mata aw zubiha ala ismin ghairihi. Ko ya mutu ko an yanka shi ma ba da sunan Allah ba. Wa illa fama zabahu al-muslim wa lam yusammi fihi amdan aw nisyanan fa huwa halal. Duk wani abu kuma a taƙaice wanda musulmi ya yanka bai ce bismillah ba, ya gama yanka, ya yanka, ya komai, aka ce, "Ah, malam, baka ce bismillah," ce inna lillahi. To malamai sun ce halal ne, ku je ku ci. Mantuwa ne, ba wai yayi abun nan da gangan ba. Wannan za a iya ci, amma duk wani abu wanda an yanka shi ba da sunan Allah ba, wala yusammi fihi amdan aw nisyanan fa huwa halal. Qala Ibn Abbas wa alayhi Shafi'i. Ibn Abbas ma haka ya ce, Shafi'i ma haka ya ce. Amma Malik shi namu, Malik namu, shi mai tsanani ne. Shi dai duk wanda ya yanka kawai bai faɗi sunan Allah, maganar mantuwa bai taso ba. Ya kai ka manta, ga wuka a hannunka, ga rago a gaban kawai ka manta. Saboda haka ka je ka ba karnuka kawai su ci, ya zama haramun kawai. Amma Shafi'i shi ya halalta, da kuma Ibn Abbas sahabi manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu al-aklu minhu, a ci wanda an yanka ba da sunan Allah ba, la fisqun khuruj amma yahillu, mutum ya fita cikin abin da Allah ya halatta kawai, ya zama fasikanci kawai. Ko ma da mantuwa ne fasikanci ne. To, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, su shaytanu suna ma mutanensu nasu waswasi, saboda lokacin suka yanka duk abin za su yi na Allah kawai za su nuna maka ai ba wani abu ba ne, wannan ba wani laifi babba ba ne, ko baka yi ma ba komai, musamman kafirai. Liyujadilukum, saboda su yi maku jayayya fi tahlil mayiti, akan a halalta mushi. Wa in ata'tumuhum, inda har kuka bi su akan son zuciyarsu, ko musulmai kuka bi kafirai, innakum la mushrikun, kun zama mushrikai mislahum, irin su kawai. Allah ya kiyaye mu. Wa nazala fi Abu Jahl wa Hamzata, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fil masjid haram hawla al-bayt. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wannan aya wanda za mu karanta yanzu. Wancan magana ya kare. Akwai aya aw man kana maitan fa ahyaynahu. To shine Allah tabaraka ta'ala yake ce wanda da gawa ne mai tafiya da kafafuwansa, yana da mata da 'ya'ya da komai, yana ci yana sha, shi mai gida ne, har ya fita ma farauta neman namun daji, su zomo ne, barewa ne, ya harba ya kawo a gida. Amma Allah ya ce shi wannan mutumin Sayyidina Hamza gawa ne, ba mutum ba ne. Me yasa aka ce gawa ne? Saboda bai shiga musulunci ba, bai yadda da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Duk wanda bai yadda da wannan kalman ba, bai shiga, bai zama musulmi ba, da shi da gawa duk ɗaya ne. Gara gawan ma, domin gawan yana da uzuri, kai kuma baka da uzuri. Gawa zai ce ai ni gawa ne, kai kuma kana tsaye kana magana, wane a ce na'am, sai a ce kai gawa ne, gawa yana magana. To kaga kenan Hamzatu ya zama gawa kafin ya hadu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya hadu da shi sai ya dawo, sai ya zama cikakken mutum rayayye. Kuma wannan rayuwan wanda Hamza ya yi bayan ya zama gawa, ya dawo ya zama cikakken mutum, arifi billahi kamilin muhibban lillahi wa rasulihi. Wannan rayuwan nashi rayuwa ce har abada. Ko Hamza ya mutu ma daga baya an binne shi, rayayye ne. Abin da ke son ku fahimta kenan. Shi wanda suka mutu rayayyu, in sun mutu ma rayayyu ne. Wanda ma suna raye amma ba su san Allah ba su san manzo Allah ba, suna raye ma matattu ne, balle ma in sun mutu. Sai yasa malamai suka ce kashe kanku kafin a kashe ku. Wani wuri kuma ana ce annasu iza matu istaiqazu. Sayyidina Ali ya ce karamallahu wajhahu, sai ya ce mutane in sun mutu sai su farka. Ya ce dukkan mutane gaba ɗaya bacci suke, amma duk wanda ya mutu kawai zai farka. Babban magana. Ya sauka ga Abu Jahal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Kaaba, masallacin Kaaba, Baitul Haram, yana sallah. Wasu mala'un min Quraysh, mala'un min Quraysh, wasu jama'a manyan mutane cikin Quraysh. Mala'u, duk inda Alqur'ani ce qala al mala'u wa ja'a al mala'u wa takallama al mala'u, inda mala'u ya zo ana nufin manyan manyan 'yan kasuwa da manyan manyan masu kuɗi. Ba wai jama'a kawai zalla kawai kara zube kamar irin mu muna nan bakin titin muna hira, mu ba mala'u ba ne. Sai Sarkin Zazzau ya zo ya shiga ciki, El Rufai ya zo, Grand Kadi ya zo, wane shugaban sojoji ya zo, kaza kaza, an kai mutum 10 zuwa 15 duk manya. To in an gamu sai a ce ga kaga mala'u can, su ne mala'u. Amma mu almajirai ga mu nan, mu kai ba mala'u ba ne. Me ake nufi a mala'u? Allazina mala'u libasa bi ajsamihim aw mala'u almakana Bi darajatihim aw mala'u alqauma bi amwalihim wa anfusihim. Wannan shine mala'u. In ba haka ba, duk inda kaga mala'u kawai cikin Alkur'ani yana nufin manyan mutane kenan na gari, ba kowa da ba talakawa ba. Wa mala'un min Quraysh yanzuruna ilayhi. Manzo Allah yana sallah, sai duk Qurayshawa suka taru, manyan mutane suna kalla, suna kallon manzo Allah wai yana sallah, yana rukuyi, yana abun, suna mamaki, wai wannan me yake yi? Wai sallah yake yi. Wa hunalika farsun wa ra'ihatun khabisa. Akwai wata saniya ko wata taguwa wanda ana koranta a tafi inda za a yanka wajen mayanka, sai ta ƙi, an yi ta ƙi, sai aka yanka ta a wurin, aka sassare nama, aka komai, aka ɗauka aka kai can mayanka aka sayar. Sannan kayan ciki da sauransu wanda da kashi da sauransu wanda dai gashi nan a zube a wurin, ba a haƙa rami an binne shi ba, sai aka bar shi a wurin kusan kwana 3 har ya fara lalacewa. Wannan abun shine Abu Jahal ya ɗauka, ko ya ɗauka ma gashi nan da an ce ya ɗauka gaba ɗaya, ya je ya samu inda manzo Allah yake sallah, har yayi sajada, sai ya zuba masa kai. Wa huwa sajidun, manzo Allah yana sajada. Qala ashqa alqawmi ana, fa akhadha tilka ra'ihatu alqabihatu salla juzurin wa farsin fasabbuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mutum wanda ya fi rashin arziki shakiyan cikin duniya gaba ɗaya, Abu Jahal kenan. Fasabbuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fasara kufar Makka yadhakuna, sai kafirin Makka duk sai suna ta dariya. Kaga wannan wanda yake sallah saboda shi bai kare shi ba, bai zo ya kare shi ba, yana sallah kawai aka same shi aka zuba masa da wannan kazantan, sai kowa ya kalkale dariya, ana dariya saboda an zuba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayannan kazantan. Wa yastahzi'una bin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izgilanci, farahan bi zalika, kuma suna jin daɗi akan abun da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi zalika. Hatta atatu Fatima, ita su mutanen Makka ba wanda ya tashi, saboda in an yi wani abu a gaban gwamna, gaban ministoci, gaban manyan masu kuɗi, ana yin wani izgilanci ko wani iskanci, ai zai wahala wani talaka wanda ba kowa ba ne ya tashi ya ce zai je ya taimaka. Abin da muka faɗa yanzu, ko harara aka yi maka kawai, ka san an nuna maka kenan ina ruwanka. To kai ma kar ka zo ma abun ya shafe ka gaba ɗaya. Ba wanda ya tashi sai Fatimatu binti Rasulillah. Manzo Allah, ita kadai ta tashi ta zo ta kama hannun Abu Jahal ta ture shi ya faɗi. Sannan ya cire duk abin da aka zuba akan babanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya cire, ya gyara, ya wanke shi. Sannan ya zo ya shaki, ita ta shaki Abu Jahal kaman zai kashe ta. Idon Abu Jahal ya fito, wata mata ta shake shi, ‘yar yarinya karama. Saboda hankalinsa shi Abu Jahal ma shi ya tashi, saboda bai san abin da ya yi ba, amma kuma ya ji a jikinsa. To sai ya ce, in ka sake ma wannan babana zan kashe ka. To shine bayan an gama haka sai Sayyidina Hamza sai ya shigo, sai aka ba shi labari ga abin da ya faru kaza kaza kaza. Sai ya ce, a ya zai yi haka, dan uwana zai ma haka? To bari ina zuwa. Sai ya je ya neman ina Abu Jahal, sai ga can. Sai ya je ya ɗauko kayan maharbi wanda yake hannunsa, ko takobi ne ko adda ne baka wanda ake harba, sai ya buge shi, sai ya faɗi, ya fasa mai kai. Ya ce, ya za ka yi ma ɗan uwana irin wannan abun mara kyau? Sai ce, a ɗan uwanka, ɗan uwanka wanda yake zagin mu, yana zagin gumakunmu, yana zagin iyayenmu da kakanninmu, ya ce mu ba mu da hankali. Aba'ahum la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna. Saboda haka abin da aka yi nan gaskiya ai ban masa ma komai ba. Sai Hamza ya ce masa, in dai har ka sake yi ma wannan dan uwana irin wannan, gaskiya zan kashe ka.
Daga yau ba zan sake yadda a yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin wannan izgilanci a nan Makka ba. Sai Abu Jahal ya ce, a ban gane ba, ya kake goye mai baya ne? Shi a zan goye mai baya. Hamza ya ce zan goye mai baya saboda ai dan uwana ne. Sai ce a'a, ba wani dan uwa, ko dai kana son kai imani da shi kai ma? Ya ce eh, na yi imani da shi. To sai me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To kai abin da za ka yi. Hamza kuwa zakin Allah ne, wanda ba raba haushe wai ciwon ido na in ya barka, me aka cewa ba, in ya barka da idonka sai ka gode ma Allah. Ba wanda ya isa ya tare Hamza radiyallahu ta'ala anhu, ko Sayyidina Ali, ko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akwai waɗansu lokacin suka yi imani an haƙura an kale su kawai, domin ba yadda za a yi da su. To shi ne Allah tabaraka ta'ala ya ce afaman, ya sauka da aya wajen manzo sallallahu alaihi ya ce afaman kana maitan fa ahyaynahu. Ga wani ya tazu kawai gawa ne wanda yake tafiya, saboda duk wani kafiri gawa ne. Fa ahyaynahu, amma yanzu ya shiga musulunci sai muka raya shi rayuwa wanda ba zai sake mutuwa ba har abada. Shine dalilin saukan wannan aya. Sai ya shiga cikin musulunci. Waja'alna lahu nuran, ko su muka sanya masa haske, yamsi bihi bin finnas, wanda yana tafiya da shi cikin kanin mutane, ya tabassaru bihi haqqa min ghairihi, yana bambanta gaskiya akan ƙarya. Shi sai na Hamza kaman masaluhu, wannan ba kaman wanda shi fi zulumati yana cikin abun nan duhun kafirci kawai, ma'ana Abu Jahal kenan, laysa bi kharij minha, bai fita a cikin ta ba. Wannan ya su dukan suna cikin duhun kafirci, amma wannan ya fita, ɗayan bai fita ba. Laysa bi kharij minha wa huwa Abu Jahl ibn Hisham. Kazalika zuyina lil mu'minina, haka ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ma mu'minai, ya nuna musu hanyar imani. Zuyina lil kafirin, haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ma kafirai ma kanu ya'maluna, duk aikin da suka aikatawa kawai shaitan zai nuna musu wannan aiki mai haske ne, mai kyau ne, saboda haka kawai sai shi gaba da irin wannan aikin. Allah ya kiyaye mu. Ina ganin a nan zan ɗan tsaya kaɗan, na fara jin gajiya a jikina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, Shehu Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ja mana kwananka, Allah ya ƙara wa Shehu karama. Akwai iyayenmu da suke wannan wuri da kuma waɗanda ba su samu zuwa ba, duk sun ce a gaishe ku. Idan kun zo suna maraba da zuwanku. Waɗansu uzuri ne ya hana su don ba su sani da wuri ba, waɗansu kuma sun zo. Akwai babanmu Sani Usman mai makaranta, duk da lalura da kuma yanayi an yi ruwa ga sanyi, amma jin cewa za ku zo ya fito, ga shi nan ya zo yana zaune a nan wannan mazauni. Sannan akwai mai girma hakimin Barnawa, shi ma ya ji labari cewa za ku zo, shi ma ya fito ya shigo yanzu. Kuma akwai sauran 'yan uwa waɗanda za ku yi musu addu'a Shehu akan wannan abubuwa. Akwai Alhaji Aminu Muhammad, shi ne mai wannan mazauni, wannan zawiya. Akwai Alhaji Haruna Ibrahim Chairman, shi ma ga nan na yake yawa. Akwai Saidi Dai Idris mai diwani, na yake tashi?
Shekaran da diwani
Eh, ƙwarai kuwa, a Kano Road, na ƙwarai kuwa. Akwai Alhaji Ahmadu Babasko, na yake shi ma? Shi ma ya tashi Shehu ya gan shi.
To masha Allah.
Akwai Saidi Malam Naziru Ahmad Musa, shi ma yana wannan wuri, masha Allah, ga nan. Akwai Sisi Kuta, Saidi tashi mana. Dama kayan ku ne kuka ba mu.
Sai an faɗe ta.
Na ƙwarai kuwa, ai a gaya muku sunan ku ji ma wani abu ne.
Ni sunan shi ne bai mun ba.
Shi Na.
Eh, inda ya fara ba wai Sise, sannan a dawo Kuta kuma.
To yes, Kuta.
Yawa, ya fi haka.
In dai har Sisi Kuta ne, wallahi tuwo ne da shinkafa ya kawo shi.
Na'am.
Amma in ya Kuta ne, ya zo ji karatu.
Na'am. Ya zo ya ji karatu ne shi. Akwai Saidi Ali Umar, akwai Saidi Malam Nasir Amin, akwai Saidi Ali Sise Mansur, akwai Saidi Bashir Yusuf. Ina yake? Ali Sise. Akwai Saidi Muhammad Rabi'u Raji, shi ma ya zo ko? Akwai Malam Muhammad Bello Goma, akwai Malam Abubakar Mai Biredi, shi ma yana nan ko? Duk wanda aka faɗi sunansa ya tashi, Shehu ya gan shi, wani abu ne. Ina yake? Tashi so Shehu ya gan.
Kana Tudun Wada ne? Anguwan Mu'azu? To.
Suna da kamfanin bread, MB Bread.
To, ka dinga leƙa Malali wani lokaci. Lokaci. Amma kar ka zo kai kadai da biredinka.
Ina wuce. Akwai Malam Abubakar Magaji.
To, masha Allah.
Akwai Malam Balarabe, shine mai gabatarwa wanda ke miƙa muku wannan. Akwai Saidi Malam Naziru, shine mai coverage, ga nan wani. Akwai Saidi Muhammad Muhammad Mai Gausiya, wato shine ya ɗauki nauyin sa karatun a rediyo, kuma ya ɗauki nauyin sawa a gidan TV, kuma ya yi ta ƙoƙari ya ga ya shigo gari ya zo. Na'am. Radiyallahu anhu. Haka ne. Na'am. To shine duk yake ɗauka.
Shi ne.
Ƙwarai ko zai zo ya gaishe ku musamman.
Jazakallahu khair.
Amin, amin, amin. Akwai shi Alhaji Rayyanu Musa a Lere, shi ne yake aiki a can gidan rediyo din, shi ne mai sawa. Akwai Malam Ismaila Aliyu Alfalaki, shi ma yana daga cikin wanda suke zuwa su duba karatun kamun su kai musu. Akwai Malam Nuruddin Shehu. To, duk dai wanda yake zaune a wannan wuri, Shehu yana farin ciki da ku. Shi ya sa ma shi mai gabatarwa ya ce yau Juma'a, saboda ku kullum Juma'a ne a wurinku. Kuma kowa yana buƙatar addu'a, akwai masu buƙatar tajdidi, dukanmu muna buƙatar tajdidi. Kuma Shehu, muna gode muku yadda kuka riƙe mu da yadda kuke tarbiyyar mu da yadda kuke tafiyar da al'amarin mu, kullum kuna sa ido a kai. Allah ya saka ku da alkhairi. Allah ya sa ku daɗe cikin lafiya da aminci da arziki da wadata. Albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قديم بأقصى القلب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قديم سوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جيري أبالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تصاغر عندي غير أحمد، إنني أراجي من الهادي العباد منالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كريم سجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أتى مقالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا أبا لا يخاف زوالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كريم سجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أتى مقالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا أبا لا يخاف زوالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ففي كل حي قد خبرت بنعمة وإني قد أروم نوالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وفي كل حي قد خبرت بنعمة وإني كشخص قد أروم نوالا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليك صلاة الله ثم سلامه وتجمل أصحاب النبي وآلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah ya saka mu kowa da alheri. Musamman mai gida Alhaji Muhammad Al-Amin. Allah ya saka mai da alheri yanda ya buɗe gidansa irin masoyin Shehu Ibrahim a zo ana aikin Shehu. Ba wani abu mai girma wanda yake armashi yake jin daɗi cikin zuciyarmu kamar wannan. Allah ya ba su tsawon rai da lafiya da ƙara arziki da fati. Kuma na ji daɗi yadda Sheikh Mansur ya jawabi can jiya a wajen masallaci Juma'a na Kano Road. To bai tsawaita ba, maganan bai yawa ba, kuma ya yi muhimmanci, kuma ya yi armashi, alhamdulillah. Haka muke so, kuma da haka irin wannan muke jira a wajen ku. Allah ya saka da alheri. Shi Muhammadu Sanusi, alhamdulillah, muna da jari babba a kansa kan wannan khalifanci wanda aka bashi, saboda zamani yanzu irin su ake buƙata. Zan ce wani misali guda ɗaya, sai dai ku yi haƙuri, kar ku ji haushi. Nan yanzu da za a ce kawai Shehu Ibrahim ya billo a nan, salamu alaikum, alaikum salam, muka kalle shi. Sai ya ce, Abdul Ahad, zabi ɗaya a cikin nan gaba da cikin jama'an da Allah wanda zai zama halifa cikin kunnan. Alhaji Aminu zan. To in na zaɓi Alhaji Aminu, to ba wanda yake hannun damana da wanda yake, kaga wasu almajirai za su ɗauka kawai kamar wannan. To haka Halifa Sanusi dan Sheikh Abdullahi Bayero haka yake dama gaban Gibrima da Atiku da Jafar Katsina. Inda magana addini da tafiya cikin Allah, ai baya kusa da su. Amma Sheikh Ibrahim ya ce shine halifa. To saboda me? Saboda shi halifanci wani irin abu ne wanda in an tuna Sayyidina Abubakar, hakikatan za mu magana cikin hakika da kuma sufaye, sufanci. Zai wahala ya zama halifa a gaban Sayyidina Ali. To Abubakar ya tafi, sai an ɗauka Sayyidina Ali zai zama halifa, sai kuma ga Umar. Umar dai babu irinsa. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya sauka da dalilin Umar. Sai Ali bai zama halifa ba. Sai lokacin Usman. Usman kuma yana nan, an ce wai Usman yana halifa, Sayyidina Ali yana bin bayan shi. Haka dai Allah ya kaddara. Har aka zo Ali ya zama halifa, ya kamata ya zama halifa, sai munafikai suka ƙaru, masu ƙiyayya suka ƙaru, mahasada suka ƙaru, har ƙarshe da shi ma kashe shi aka yi. Wani mutum cikin Larabawa mai daraja, mai kuɗi, ana so a tambayi Sayyidina Ali, sai ce ana jin tsoro, ana ɗan ganin kwarjini haka, sai ce shi zai tambaye shi. Sai ce, ya Ali, ya aka yi zamanin Umar, Abubakar ana zaune lafiya, zamanin Umar ana zaune lafiya, zamanin Usman ma ba laifi, amma kai zamaninka ba komai cikin halifancin naka sai kashe-kashe da doke-doke da zage-zage kawai. Wai yana son ya yi ma Sayyidina Ali izgilanci da kaskanci. Sayyidina Ali ya ce, eh, haka ne, Allah, haka Allah ya kaddara. Kaga Abubakar da Umar da Usman da Ali suna da mabiya da almajirai irina, shi yasa aka zauna lafiya. Ni kuma Allah ya jarrabe ni da almajirai da mabiya irinka, shi yasa ba za a zauna lafiya ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yes.
Muna miƙa godiya ta bakin Shehu namu da duka 'yan zawiya da duk mutanen Kaduna gaba ɗaya. Kamar yadda ciyaman ya faɗi, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya ƙara wa Shehu karama. Lallai kamar yadda suka faɗi, kulawan da ake yi da mu da kuma riƙe hannunmu da aka yi da kuma lura da duk kaiwa da komowarmu duka. To wannan ya nuna 'yan uwantaka ta Allah, ya nuna kuma yana tabbatar mana da cewa alhamdulillahi shukuran la fakaran cewa muna bin gurabun Shehu ne radiyallahu ta'ala. Shi yasa kuka gan mu a cikin wannan satellite ɗin. In ba dan Shehu ba, da ba ku ga Shehu tare da su Maulana ba, to lallai ba za ku nuna irin wannan kulawa ba. To saboda haka a madadinsa da dukkan 'yan uwa na wannan zawiya muna miƙa godiyarmu ta musamman. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa Shehu karama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka, wanda kowace shekara idan Allah ya kai mu wannan irin wannan lokaci mukan haɗu mu yi wato bankwana, kamar na bankwana ne wanda aka saba ana yi na watan azumi wanda yake ya wuce. To sai a taru a yi wa Allah godiya ga waɗanda yake dukkansu sun kai irin wannan lokaci mai albarka. To wannan irin shi ne wanda suka wuce muka zo yi a nan. Alhamdulillah, kuma sai ya zama cewa ga manyan dukkan manyan malamai, shehunnai, duk an haɗa wannan wuri, an ga juna kuma an ji daɗi. Saboda hakan nan mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi mai tara irin wannan jama'a, wato shi Shehu Mansur, Allah ne ya huwace mishi irin wannan wato nauyi wanda yake ko da yaushe idan irin wannan ta taso baya jin nauyin ɗaukan irin waɗannan abubuwa. To saboda hakan nan sai mu ce Allah ya saka masa da alheri, tare da kuma mai wannan gida wanda yake ko da yaushe idan an tashi irin wannan a gidansa ake yin irin waɗannan abubuwa, kuma shi ma bai gajiya ba, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Ciyaman wanda yake tafiyar da abubuwan gaba ɗaya na wannan wuri, shi ma Shehu Malam Haruna, Allah ya saka mishi da alheri da sauran magoya baya. Ina fata Allah ya sa a tashi lafiya, a kowa ya isa gidan shi lafiya. Shi Shehu Abdul Ahad shi ba sai an kira sunan shi ba, shi ne shehun da yake kowane lokaci in ka tuna shi sai ka tuna Shehu Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai a yi niyyar tajdidi, a Shehu zai yi addu'a, kowa ya niyya, inda kuma masu karɓar ɗariƙa sai su zo, in kuma babu shi kenan sai mai niyyar tajdidi baki ɗayan mu. Kuma Shehu ya san halin da ƙasar mu take ciki, halaye mawuyata sun yi yawa, ga can Boko Haram bata gama ba, ga kidnappers ɗin nan ba su ƙare ba, ga fitintunu, ga talauci ya yi yawa, ga ƙiyayya iri daban-daban wanda Shehu ya sani tun da cikin ƙasar yake. Kafirci yana ƙin musulunci ƙwarai da gaske, kafirai suna ƙin musulmi ƙwarai da gaske, munafukai suna ƙin muminai su ma ƙwarai da gaske. Saboda haka muna neman luɗufi da addu'ar ku a Shehu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي بالذات وبالصفات فكلنا في سائر الحالات. يا رب بالذات وبالصفات فاسكننا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان وأقمنا على الإسلام. أدي حقوقنا وأدي ديننا. يسر الشر والمعاصي. يا رب الهادي وصحب الهادي فانت بصحب كل شيء غالي. رب العالمين أعط بالأمين كل المطالب لكل حين. أعط الورد وعدنا بالإجابة كل العجلة لما تعودت على رضيت كل المطالب وإني فزت.
ما قط مت خائبا من ربي، بل كل ما رب شكته بي نعمه في ظاهر وباطن، أسبق لي في غيب والمواطن. زاد تكدري، زاد تكدري، زاد تكدري، وذاك أعظم موهبة وأعظم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله.